Duba da matsalar tsadar rayuwa da ake fama da ita a ƙasar mu Najeriya, talakawa sun shiga cikin yanayi mummuna. Halayensu ya canja, musibu sun girmama, an waye gari talaka yana iya zuwa ya barke rumbun gwamnati domin ya ɗebi abinci kamar yadda ya faru a jihar Adamawa. A yau muka samu labari cewa wasu yankuna da kudancin Najeriya sun tashi da zanga-zanga saboda tsadar abinci a ƙasar mu Najeriya. A jiya Litinin ne shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayani game da matsanancin halin da Najeriya take ciki da yanayin da take ciki da kuma matakan da gwamnati ke shirin ɗauka. Sai dai daga gefe, daga jam'iyyar adawa ta PDP, mai tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya kalubalanci waɗannan maganganu na Tinubu, inda alakanta su da yaudara cewa an shirya su ne domin ɗauke hankalin NLC daga tafiya zanga-zanga da yajin aiki. Malaman addinin Musulunci na ci gaba da ba da shawarwari ga shugaban ƙasa game da mawuyacin halin da 'yan ƙasa suka tsinci kai, musamman al'ummar arewacin Najeriya waɗanda su suke da kaso mafi tsoka na ƙuri'ar da Tinubu ya samu a zaɓe.
Na ji wasu daga cikin malamai, alhamdulillah, ciki akwai malamanmu, wasu akwai abokanmu a cikin da'awa. Tsakani da Allah mun ji daɗi sosai da suke nuna damuwarsu game da al'amuran jama'a. Suna tsokaci sosai akan halin da ake ciki. To, a ciki akwai ɗan uwa da na ji ya yi kutuba ta Juma'a a jiya, a yanda ya nuna sosai cikin ɓacin ransa akan cewa rabon suna ko kuma mukamin ministoci da mai girma shugaban ƙasa ya yi bai kyauta musulmi ba, musamman musulmin arewa. Bai kyauta musu ba, bayan su ne suka ba shi ƙuri'a, shi ma ya faɗa, kuma sannan wanda ba su zazzaɓe shi ba kuma su ya dinga ɗaukan wasu mukamai yana ba su a matsayin su za su wakilci musulmi. Wannan alhamdulillah gaskiya magana ce mai kyau. To amma ni sai ina ganin abin da nake so da Allah in ja hankalin malamai. Ni ba malami ba ne, almajiri ne. Amma gaskiya shawara ta shine malamai ba ku da bakin magana. Kawai shine magana. Ba ku da bakin magana. Da wanda suka yi Muslim Muslim ticket da wanda ba su yi Muslim Muslim ticket ba, ko ma dai ne dai an ja mana. Kuma a gefe guda mu ma mun ja ma kanmu. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ni'matani maghbun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal farag. Ni'imomi ne guda biyu wanda mutane ba su cin more su, suna tozarta su. Na farko sai ce akwai wato ainihin wato samun lafiya. Ka samu ƙoshin lafiya sai ka ƙin abin da ya kamata, sai ka kwanta cuta, sannan shine sai ka fara tunanin da ka shana da kai kaza. Na biyu sai ce alfarag, shine samun dama. Turawa suka ce opportunity comes but once. Samun dama. Mu duba yadda muka dinga samun damammaki a baya. Namu ɗin sun hau, namu ɗin sun ɗora, sun yi waye, sun yi waye, kuma namun suka ba da mu. Kuma sannan mu ɗin kuma a yanzu ɗin ba muka ƙidan dala. Malamanmu da yawa sun yi wasiyoyi, wasu malaman sun bar duniya, amma sun yi wasiyoyi akan fahimtar su game da wasu daga cikin shugabannin namu a yau. Amma su muka ɗauki amanar mu muka je muka bayar. An nuna mana musulunci ya da nagarta. Ko da kai musulmi ne sai ka zanto mai nagarta. Idan kai ba nagartacce ba ne, a duba nagartacce. Duk muka yin wannan abin. A kuma siyasar kuɗi. Malamai suka zama agent agent a polling unit. Har wani tsohon shugaba ma yana cewa ‘yan agaji su ne su suke musu aiki ba agent ɗin party ba. Me nake nufi a nan gurin? Ai duk waɗannan bayanan da muke yi a yanzu, wallahi duk ba abin da malaman mu can a baya ba su gaya mana ba. Me yasa sai wuya ce wuya sai a dinga yanko maganganun Malam Albani akan subsidy, akan kaza, yan boko suna ta yadawa akan kaza, akan kaza, akan wannan shugabancin da ake yi? Ba abin da ba su faɗa ba. An yi abu, sun faɗi magana shekara 18, sai ka samu an yanko ta yau kamar yau ɗin aka yi. Malamin ko yana kiyama can, yana lahira, amma magana shi ake dawo da ita yau. Amma lokacin da yake raye wulaƙanta shi aka yi, aka aibanta shi, a kira shi da sunaye iri-iri. Malam Ja'far wani irin magana ne bai ba lokacin rikicin OPC da kaza da sauransu. Tun ya faɗan diya ga mana halayen wa'annan mutanen. A sai inda muke so ne shi za mu dinga yankowa, sai mu dinga tallatawa, amma inda ba ma so kuma sai mu dinga ɓoyewa.
Mu dinga ɗauko irin wayannan bayanan mana, ko mu dinga tunawa, ba ma ɗaukan darasi. Saboda haka malamai ba ku da bakin magana tsakani da Allah. An zo har birnin Kano aka zo aka ce to suna wannan mutumin Bala Ahmad Tanimu. Ai Tanimu ne ko menene? Ko Tanimu aka ce ko? To dan kaga wannan wani irin rena hankalin mutane ne ba. An yi wannan, an taɓa yin wannan abin lokacin Obasanjo. Shi ma zo a ce ai shi ma asalin shi kaza ga alaƙa, ai ta wani a hawa a hawa sauka a hawa sauka. Ai ta kulla mutane abubuwa, mu ko mutane kamar an mana sihiri, kwakwalen mu duk a juye a kife. Kuma sai mu ihu eh haka ne, ka kuma san ba haka ba ne, ƙarya ne fa, ka san ƙarya ne, amma wai kuma sai ka yadda ka gane mun ka zama gangaren mahaukaci. So aka magana gaskiya shine jama'a, an ba mu ministoci ba ba mu ba, mu dai mu getta imanin mu gyara alaƙar mu da Ubangiji, mu koma ga Allah. Allah ta'ala shine ke sarrafa zukata. Wallahi wa'annan duk wanda aka bashi wani mukami, in dai akwai zuciyar icuci musulmi, in dai mu musulmin mun riƙe musuluncin da kyau, wallahi Allah ta'ala ba zai ba su ikon su cutar da mu ba. Kuma Allah shi zai juye zukatansu. Kai wani arnan ma an bashi mukamin ma sai musulunta. Wannan shine magana gaskiya. Shi wa zalika ala Allah yasira. Shi komai sauƙi a wajen Allah ya haka. Saboda haka magana gaskiya, mu daina bata ma kanmu lokaci a yanzu akan an ba mu mukami a local government an ba mu commissioner ko ba ba mu ba, oho, duk wani abu da ya faru mu ɗauki darasi. Ko mu dinga jin cewa mu muka ja kanmu, mun ki ji, mun samu dama mun kin amfani da ita, kuma yanzu mun zo muna kuka. Wa za mu wa kuka? Mu koma ga Allah kawai, shine magana, shine kawai magana. Tunda mu wa ɗaukan darasi sai irin wannan abu ya faru, kuma sai lokaci ya zo duk sai mu manta. Malamai ba irin hudubobin da ba su yi ba, wasu sun kafartar da wasu. To yanzu wanda suka kira zuwa ga muslim muslim ticket, to yanzu yaban sa ake koko a kunya suke ji? Yanzu ba ga sun zama surukan mutane ba, ba abin da ba a saba ba. Shi yasa muka ce a daina amfani da musuluncin nan a wannan gabas. Amma muka ce idan zai yiwu duk wanda isan cewa ya je a matsayin musulmi yake kuma da alfarman musuluncin nan ya ci zaɓe, to ya kamata ya zauna da malaman nan duk wanda suka taimaka mishi, su gaya mai mai musulunci ya ce a wajen shugabanci, ya zan yi wa kowa adalci, sannan sai a karanta maka. To amma yanzu a demokuraɗiyyar can ma ba a yi musuluncin ba, kuma demokuraɗiyyar ma an ci amanarta. Domin a ƙa'idar ai demokuraɗiyya yar yawa ce, the majority carry the vote, ko ba haka ba ne? Sai a zo a duba su waye majority wanda suka baka ƙuri'a, sai ka ba su dama. To kaga abin da sai juya. Matarsa ta yi kuka ta ce ‘yan cocinta ba su taimaka mata ba, har ma dinga yaɗa raɗe in cewa ma har ta cewa za ta musulunta, wannan dai a cire wa musulmi wani abu. To yau sai gashi, ku je ku dinga jin jawabanta da bayanan da abin da ke tafiya yanzu a Najeriya. Su suke juya ƙasar yanzu. Shi yanzu ma an ba shi mukamin a ECOWAS yanzu, da haka yanzu shi ba ta Najeriya ma yake ba, shi ta West Africa yake yanzu, ba ta tamu yake ba yanzu. Ja gaba yayi gaba, ina gaya muku jama'a, na ba kuma ya ci baya. Saboda haka wannan shine magana gaskiya. Da haka kuskuren kawai shine mu mun saki Allah mun kama irin waɗannan shugabannin a matsayin cewa su su mana arzikin duniya da lahira. Kuskure ne. Allah zai ƙyale mu da su, su tumur mu samu. Amma idan muka bi Allah, wallahi Allah shi zai riko da hannunmu ya kai mu tudun mun tsira. Su ma din a yi musu jagora na gari ko a hana su cutar da mu. Lissafin kuɗaɗe da ake da waye sauransu, duk wannan sai dai kawai mai Allah ya samu bari. Amma magana gaskiya, ƙasar nan ta shiga tashin hankalin da ba kwa taɓa tunani. Kuma maganan cewa abubuwa wasu sauƙi, kawai kowa idage i nemi abin sayi, shine kawai magana. Wallahi ina gaya muku, saboda an yi sake tuni dan zaki ya girma, tun da ya girma ko sai ya yi ɓanna. Wannan shine maganar gaskiya. Mai da ake ta maganganu, mutanen suna da wani ba iya burinsu wannan ba ne. Ko yanzu da ake cewa 600 kaza ba haka ba ne. Ko mu a nan garin ai 700 muke cewa. Ka je da galan ka gani, za ka ga 700 kake siya. Shine wannan maganan zahiri, mun gwada mun gani. Da haka nan gaba sa so litan mai sai kai 1000. Wani ma je yake ga mun 1200 suke so su kai. Kuma duk abin da ka fara jin raɗe raɗin shi a Najeriya, to watan wata na sai ka ji ya tabbata. Ina gaya muku wannan. To haka muke a yanzu.
Ƙasan nan ba alƙibla, kuma ana so talaka an kai shi makura. Kuma gwamnati ki sani cewa talaka fa idan a ƙure shi to zai koma kaman fusataccen rago ne. Fusataccen rago ka toshe ma ƙofar fita, ka toshe ƙofa ɗayan nan, yayi baya yayi baya, ita kure ita kure, ya je ya ji shi daga shi sai bango. To wallahi ka gani takure in yi tawo da ƙarfi bangaje ka zai wallahi kuma ya fita kanka. To ƙasan nan so ake sai ta wargaje. Kuma talaka in ya gama fusata, abincin da talaka zai samu yanzu fa kowa fa yanzu ya fi ƙarfin abincin da zai ci ne fa. Abincin da zai ci. Direba jiya yake gaya mun, ya ce ya kama hanya daga nan Fambe goza shi, amma sai da je har Dutsen Wai san ba su kiliya da wani mai mota ba. Ba wanda ya zo ya wuce shi, kuma ba wanda ya zo ikiliya ta gefen shi. Shi kaɗai ike tafiya ba kowa hanya, kuma tsakiyar rana. Ka kama hanya daga nan zuwa Kaduna ka gani, za ka sha mamaki. Wannan fa shine fa abin da muke ciki yanzu. Da haka yanzu mutane abincin da za su ci fa shine fa magana. To daga lokacin da aka ce basic amenity baya samuwa, to me kake tsammani? A irin wannan kuma rashin imanin mu ma din muke ƙara compounding matsalar, muke ƙara matsalar. Ran Talatan nan, ran kasuwa, aka samu wani mai ɗebabban albarka, noma masara'i da kanshi ya noma, ya ɗebo buhu 30 ya kawo kasuwa. Aka taya aka ce za a saya a 41,500, sai aiko da tamfal ya ce a lulluɓe mai a washi, ba bai niyyar sayarwa ba. Noma fa i ba sai i ba. Hakan nan kuma shi kuma wani yau ake gaya mu, shi kuma a 43,000 ma shi ma ya ce ƙari zai yi. Dole kuma sai da ya ƙara. Manomi a yau shi ke ma kayan shi farashi ma tun kan ya zo kasuwa. Kaga sai ƙara matsalar kenan. Kuma wannan kun ga matsalar ko? Alhamdulillah, da'awa ta musulunci da kudubobin da malamai suke ce a mumbari, wallahi sai aka fara samun wasu ko masu imani cikin attajirai. Yau ɗin nan kafin zo karatun nan sai na ji labarin wani mutum a jihar Niger, ba riƙe sunan shi ba, amma wani mutumin kirki malam, wallahi shi kuma Allah ya mishi kuɗi, kuma gashi sunni mai imani. Irin wannan su muke so, Allah ya ƙaro mana irin su. Wallahi sai ya cire kuɗin shi maƙudai masu yawa, ya je ya dinga siyo kayan abinci, masara, dawa, shinkafa. Shinkafa ya ce ina siyo kowane kwano a naira 1,000 ne da wajen ko ɗari nawa ne ya faɗa, ko 500 ko na abu. Ya ce in ya zo sai ya dinga sai ta ɗari takwas takwas, ɗari takwas takwas. Sannan kuma masara ya ce 1,000 da naira 50, sai ce kawai da ya zo kawai sai ya dinga sai ta ɗari biyar biyar. Dawa ma haka ita ma ɗari biyar biyar, kawo 500 a baka, dinga saidawa kawai don mutane su samu sauƙi. Wallahi na downloading bidiyon shi, zan sharing a platform insha Allah anjima. Na biyu, mu ma a nan garin mun ji labarin wani mutum, ba zan ambaci suna ba saboda tsaro da tsaro, amma alhamdulillah muna fatan Allah ya ƙaro mana irin su. Jiya jiya shi ma ake gaya mun, aka ce wani bawan Allah shi kuma a shekaran jiya wallahi ya zauna ya kalli halin da ake ciki, wallahi ya ce a lissafa mai mutanen anguwarsu gaba ɗaya, ya ce a lissafa gidaje 100, 100, gida 100, kowa aka bi shi da naira dubu goma goma, naira dubu goma goma ya dinga bin su. Da aka je wasu gidaje ne ƙarshe ana ganin kaman masu buƙatar suna ƙaruwa, sai shine sai aka fara ba wasu dubu biyar biyar. To wannan kuma shi ba ɗan siyasa ba, shi ba mai ci a mulki ba, shi ba jami'in tsaro ba, baya karɓan albashi, ba mai sarauta ba ne, kawai ɗan kasuwa ne. Ɗan kasuwan ma ba wai mai ƙaton shago ba, ɗan guri ne wanda kullum sai ka fita. Ƙarfin hali ne, zuciya ne. Shi irin wannan abin zuciya ce, in mai kyau ce zuciya yi, to za ga mutum yana abubuwan mamaki. Kaga ƙaton aiki amma sai a ce maka wani ne. Wannan shine abin da muka ji labari. To muna fatan Allah ya ƙara dukiyarsa albarka da shi da ire-iren su. Allah ya kare su daga sharrin to masharranta. Allah ta'ala kuma ya biya musu bukatunsu na alkhairi na duniyar lahira.
Irin wa'annan muna fatan Allah ya ƙaro mana irin su. Muna da su masu yawa, wasu kuma suna a iya inda suke yi ne, wasu kuma suna riƙe da wasu marayu ne a gidansu. Duk wannan a ci gaba da yi, amma al'umma suna da buƙatar taimako, ko da a sassauci ne akan kayan da kake sayarwa ne. Wallahi mun ji daɗin wannan labarin. To wannan shine abin da ake buƙata. Kun ga mun faɗi matsala, mun faɗi kuma inda wasu suka fara ɗaukar mataki na warware ta. Amma dai tsakani da Allah, a gwamnatance mu musulmi ba abin da za mu yi sai dai mu ƙara koma ga Allah. Mu koma ga Allah, Allah ta shi zai ji kanmu ya kawo mana sassauci. Amma akan siyasa kam mun faɗi wanwar, sai dai mu koma ga Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mana gamdakatar ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.